Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka, wanda yau muna 28 ga watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 miladiya ta 2022. A jiya mun gama wannan littafi na Sharhu Jawami'ul Akhbar cikin hikima Allah da ikonsa, kusan shekara guda muna karanta, kuma Allah ya ba mu ikon gama shi. Allah ka amfanar da mu abubuwan da muka ji, ka ba mu ikon aiki da shi. Sannan kuma a yau insha Allah za mu shiga littafi na gaba, littafin da ake ce masa Haqiqatut Tauhid. Wannan littafi yana da muhimmanci, wanda malamin da ya buga shi ko kuma ya wallafa wannan littafi shine Fadilatu Muhammad Ibrahim Ibrahim Hassan. Amma sunan da ya fi shahara da shi a yanzu shine Muhammadu Hassan. An haife shi 1962, shine kusan shekara 60 kenan yanzu yana nan a raye. Kuma shi wannan malami an haife shi a cikin kusan wani gari da ake ce masa Dambo. Ya zamto yayi yana Jami'atul Qahira, yayi karatu a nan. Karatunsa ya ɗauki kusan ilimin hadisi dan ɓangaren abin da ya shafi wannan ɓangarori na ilimin hadisi da usuluddin da sauransu. Daga cikin malaman wannan malami wanda ya karatu a wajensu akwai Sheikh Abdulaziz bin Baz, malaminsa ne. Akwai Sheikh Muhammad bin Salihul Usaimin, yana daga cikin malamansa. Akwai Sheikh Abdullah bin Jabarin, shi ma na daga cikin malamansa. Sannan akwai Sheikh Abdul Qadir Shabihatul Hamd. Wannan suna daga cikin malamansa. Sannan wannan malami ya wallafa littafai masu yawan gaske. Daga cikin littafan da ya wallafa akwai wannan littafin na Haqiqatut Tauhid wanda zamu karanta shi insha Allah. Sannan akwai littafi na biyu ana ce masa Khawairu ala Dariqid Da'awati. Na uku akwai Qawaidul Mujtami'il Muslim. Na huɗu akwai Al-Imanu bil Qada'i wal Qadar. Na biyar akwai Asabatu hatta al-Mamat. Na shida akwai A'immatul Hadi wa Masabihud Duja. Sannan akwai na bakwai Jibrilu Yas'alu wan Nabiyyu Yujibu, wanda shi ma yana daga cikin littafin da ya rubuta. Sannan akwai Masailu Muhimma Bainal Manhajiyya wal Harkiyya. To wanda yana daga cikin a takaici littafan wannan bawan Allah, wanda kuma muka ga ya dace yana da kyau mu karanta shi saboda saƙonni da abubuwan da suke muhimmanci a ciki. Muna fata Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon karanta daidai tun daga farko na wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Abin da yake na ilimi da saƙo da abin da yake na gaskiya, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake na kuskure da muke ɗabbaka ko muke aikata a rayuwarmu idan muka ji, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Insha Allah a takaici wannan shine abin da ya dan shafi wannan malami. Za mu shiga wannan littafi, sunansa Haqiqatut Tauhid, Muhammad Fadilatu Sheikh Muhammadu Hassan shi ya wallafa shi. Sannan ya an fara muqaddimatu daba'atir rabi'a, muqaddima ta bugu na huɗu kenan. Sai ke cewa alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Hamdan yanbagi li jalali, ma'ana hamdan yanbagi li jalali wajihihi, godiyar da ta dace da girman fuskarsa, wa azimi sultanihi, da kuma girman mulkinsa. Iz la yablugu wasafa jalalihi alwasifun, ya ce domin dukan masu sifantawa ba za su kai zuwa sifanta Allah ba. Idan da suka kai wajen sifanta Allah maɗaukin sarki ba za su isa zuwa ga haƙiƙanin wannan sifanta Allah ɗin ba. Wala yudraku kunha azamatihi almutafakkirun, wanda suke masu tunani ba za su iya isuwa zuwa ga haƙiƙanin girman Allah ba. Wa yuqirru bil ajzi an mablagi qudratihi almu'tabirun, wanda suke masu la'akari za su iya an tabbatar da abin da yake gajiya wasu akan isa akan kudura ta Allah maɗaukin sarki. Wasafahu a'raful khalqi bihi sallallahu alaihi wasallam, wanda yafi kowa saninsa daga cikin halittu ya sifanta shi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanamu, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki baya bacci, wala yanbaghi lahu an yanama, bai kamata a gare shi da ya bacci ba. Sannan sai yake cewa yakhfidul qisda wa yarfa'uhu, yana sauƙi abin da yake na adalci, sannan kuma yana ɗaukaka shi. Yurfa'u ilaihi amalul layli qabla amalin nahar, ana ɗaga aikin dare akai zuwa gare shi kafin aikin da yake na yini. Wa amalun nahari qabla amalin layl, da kuma aikin da yake na yini kafin zuwan aikin dare. Hijabuhun nur, aka ce hijabunsa shi Allah shine haski. Law kashafahu la ahtaraqat la ahqarat, mana la aharaqat subhatu wajhihi. Aka ce da Allah maɗaukin sarki zai buɗe wannan hijabin nasa na haske, da duk abin da yake hasken wannan fuskar tasa zai ƙone dukkanin abin da yake mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi, abin da wannan ganin nasa ya kai ga dukkan halittunsa. To idan ya buɗe yayi wannan hijabin hasken nasa, to duk inda ganin Allah maɗaukin sarki ya kai, to ko menene wannan sai ya ƙone daga cikin wannan halittun Allah ɗin. Ahmaduhu, ina gode masa hamdan kasiran, godiya mai yawa, Tehran, mai tsarki, tayyiban, mai tsafta, mubarakan fi, mai albarka a ciki. Adada khalqihi, mana adadin halittunsa, wa kalimatihi, da kalmominsa, wa mil'a ardihi wa samawatihi, da cikin ƙasa ɗinsa, mana abin da yake halitta ƙasarsa da kuma sammai ɗinsa, wa zinata arshihi wa rida'a nafsi, da kuma adan abin da yake na al'arshinsa da yarda kansa maɗaukakin sarki. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Zur rahamati wa dauli, ma'abocin rahama da falala, wa zulquwwati wal hauli, sannan kuma ma'abocin ƙarfi da dabara. Alwahidul ahad, wanda yake shi kaɗai ɗaya ɗaya, wanda ba shi da na biyu. Alfardu samadu, wanda yake guda ɗaya, wanda ake nufinsa da buƙata. Allazi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, ba shi da wani kwatankwaci a gare shi.
Daga cikin halittunsa. Lahul mulku wa lahul hamdu, mulki a gare shi yake, haka ma godiya a gare shi take. Laysa lahu niddun wala diddun, ba shi da kishiya ko abin da yake wani yayi kama da shi ko za a sanya ya zamto kishiya a gare shi. Jalla an shabihi wan naziri, Allah ya ɗaukaka akan wanda ya kama da shi. Allah ya ɗaukaka akan wanda ya zamto yayi kama da shi ko ya zamto ya musalti da shi, shi Allah maɗaukin sarki. La ilaha illa huwa ilaihil masir, babu abun bautawa da gaskiya sai shi Allah, kuma makoma zuwa gare shi take. Bayyana wa anara wasdafa waqtara khalaqal khalqa wasdafa min al khalqil anbiya. Mala yake cewa ya bayyana kuma ya haska shi Allah madaukin sarki. Sannan ya zaba, ya sake zaba a cikin abin da ya zaba din daga cikin halittunsa. Ya halicci halittu, wasdafa min al khalqil anbiya, ya zaba daga cikin wannan halittun, ya zaba annabawa. Wasdafa min al anbiya'i rusula, daga cikin annabawan ya zaba an aiko wasu a matsayin manzanni, an ba su littafai. Wasdafa min ar-rusuli ulul azmi al-khamsa, ya zaba daga cikin wannan annabawan, ya zaba ulul azmi min ar-rusuli, manya manya daga cikin waɗannan annabawa guda biyar, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wasu suratul Ahzab, wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Sune annabi Nuhu, mala ya ce Nuhan wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa Muhammadan salawatullahi alaihim ajma'in. Daga cikin ulul azmi manya-manyan annabawa, a cikin annaban Allah ya zaɓe su, ya ƙara musu falala ta musamman da girma. Akwai annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatin Allah gaba ɗaya tabbata a gare su da aminci. A wanda sai yake nuna cewa idan ka duba tarihin waɗannan annabawa gaba ɗayan su ulul azmi sun sha wahala. Saboda haka wannan wahalar da suka sha sai Allah ya fifita su, ya ba su matsayi akan sauran annabawan gaba ɗaya. Annabi Ibrahim wace gwagwarmaya ce bi ba da mutanensa. Annabi Musa, Ƙur'ani cike yake da bayani akan Bani Isra'il da Annabi Musa, ya ce wannan, ya ce wannan, su ce wannan. In ka koma duka karanta za ga lallai ya sha wahala, ya yi ƙoƙari da su wannan mutanensa. Isa ɗan Maryam alayhi salam ya sha wahala da mutanensa, ƙarshe suka yi attempting za su kashe, suka biyo shi, bar rafa'ahu Allah, Allah ya sama da shi, yana nan da ƙarshen duniya kuma Allah zai sauko da shi ya zo a matsayin kuma mabiyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin annabta ta ƙare, ba wani annabi da ya rage a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuma sauran abin da ya shafi bayan Allah da mabiya ga Annabi alaihi salatu wasallam. Wasdafa min ulil azmi, sannan mala yake sa daga cikin ulul azmi ɗin nan manya-manyan annabawa guda biyar ya zaba daga cikin su a kalilaini, ya zaɓi ba da ɗaya nasa Annabi Ibrahim, shine Ibrahim wa Muhammadan sallallahu alaihi ma wasallam. Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu, Allah ka salati a gare su da aminci. Wasdafa nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sannan daga cikin waɗannan annaba badaɗayan Allah ya zaɓi annabin mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faqabbalahu ala jami'il alamin, ya fifita shi akan dukkanin duniya baki ɗaya. Wa sannan wa karamatuhu ja'ala ummatahu sayyidatal umami wal Madina. Yace yana daga cikin wali karamatihi, daga cikin girmansa shi Allah da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ja'ala ummatahu sayyidatal umam, ya sanya al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta zamto shugabar dukkanin al'ummatai wal Madina da kuma mutanen da suka gabata. Sannan wa sharrafaha bid da'awati wazifatul anbiya'i wal mursali, Ya fifita al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yin da'awa, wanda kuma wannan aiki ne na annaba da mursalai gaba ɗaya. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaikum shahida. Can kuma Allah madaukin sarki yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Yace wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, wa safiyuhu wa khaliluhu, sannan kuma zababbansa badadayinsa, addal amanata, ya sauke amana, wa ballagar risalata, ya isar da sako, wa nasaha lil umma, yayi nasiha ga al'ummarsa, wa abada rabbahu, ya bauta wa ubangijinsa, hatta labba da'iyahu, har sai wanda yake da'iyahu, wanda ya kira, sai da ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Adadin kasir, mutane da yawa sun amsa da awata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajahada fi sabilihi, yayi jihadi a cikin tafarkinsa shi, ma'ana manzo Allah sallallahu yayi jihadi a cikin tafarkin Allah, hatta ajaba munadiya, har sai wanda ya kira sai da ya amsa. Wa asha biwala ayyamihi wa layalihi, yayi rayuwa tsawon kwanakinsa da dararansa, yamshi ala shaukil asa, yana tafiya akan ƙayoyi na baƙin ciki, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya haɗu da abubuwa wanda ya haɗu da kunci da abubuwa daga mutanensa Qurayshawa da sauransu, wannan kai Larabawa na Qurayshawa da sauran Larabawa ƙabilu Bani Nadir, Banu Quraiza, duk ga suna Yahuda da sauransu, me bai haɗu da shi ba daga wajensu. To haka yayi rayuwa har zuwa lokacin da Allah ya ɗaukaka addininsa. Wa yakhdu ala jamril kaidi wal anati, ya ce yayi tafiya akan garwashi na kaidi, makirci kenan, da kuma gajiya, saboda an shirya masa abubuwa na makirce makirce daga makiya Allah, makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaltamisu tariqal hidayata ad-dallina, mana yaltamisu at-tariqata li hidayati ad-dallina, yana mai neman hanya domin shiryar da batattu, wa irshada, sannan wa irshadil ha'irina, da kuma shiryar da wanda suke rikitattu, wanda suke fagwamniya sun rikice. Kullum burinsa Annabi sallallahu ya dora su akan tafarki mai kyau, hatta allamal jahila, har sai da ya sanar da jahili, wa qawwamal muwajja, sannan kuma ya miƙar da wanda yake karkatacce, ma'ana karkatacce, abin da ya karkace ko mutumin da ya karkace daga hanya ya miƙar da shi. Wa ammanal khaifa, ya amintar da wanda yake mai tsoro. Wa ma'annal qalika, ya amintar da wanda yake cikin baƙin ciki. Wa nashara adwa alhaqqi wal khaira wal imana, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa abin da yake hasken gaskiya da kuma alkhairi da imani. Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ko kuma waccan aya da Allah yake cewa wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasul, wa kaifa takfuruna billahi wa kuntum, mana wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasul. Sai daga can ake cewa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabl an talqahu faqad ra'aytum wa antum tanzurun. Aka ce ta yaya za ku kafirce wa Allah alhalin ayoyi sun zo muku, wa alhalin ana karanta muku ayoyin Allah maɗaukin sarki, wa antum tutla alaikum ayatullahi, ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasulu, akwai annabi a cikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi sallallahu ya zo, wa kuntum ala shafa huratin minan nar fa anqadhakum minha, kuna gaba ta wutar jahannama ya tsamo ku daga ciki ta hanyar mai yada wannan hasken da malam yake magana anan, Ya yada abin da yake hasken gaskiya da alkhairi da imani. Kamatan tashiru ko kamatan shiru shamsu biya aha fi rabi'atin nahar, ya ce kaman yanda rana take yada wannan hasken nata a cikin dukkanin yini gaba ɗaya. Haka manzo Allah ya zo hasken sai haska duniya gaba ɗaya. Sannan yake cewa badru jabinuhu iza surra istanara, abin da yake na watan goshinsa, ma'ana aka ce badru jabinu hasken wannan goshin nasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iza surra idan yayi farin ciki istanara sai haska. Kamar yadda an rawaito a hadisai, annabi alaihi salatu wasalam idan yana farin ciki za a ga fuskarsa tana walƙawa, tana haske, tana walwali. To shi annabi sallallahu hasken wannan goshin nasa in yayi farin ciki sai haska. Wal yammu yaminuhu, duk wannan kinaya yake babu. Yace hannunsa kogi ne, kaman kogi ne mai bayarwa. Fa iza su'ila a'ada ada amalla yakhshal iftiqar, idan aka tambaye shi aka roƙe shi yana bayarwa kyautar da wanda yake bayarwa baya jin tsoron talauci. Haka manzo Allah yake, kamar rihil mursala da aka magana, kamar iska ce da aka turo ta aka aiko ta, haka yake kyauta, mai kyauta ne. Wal hanafiyatu dinuhu alqayyimul mukhtar. Hanafiya shine addinin sa. Aka ce hanafiya shine karkata zuwa ga bauta Allah da bauta Allah shi kadai, da karkacewa shirka da saƙon Allah. Shine wannan addinin sa wanda yake tsayayye zababbe. Albashirun naziru, mai bushara kuma mai gargaɗi shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Asirajul muzhirul munir, sannan fitila ce mai tsananin haske mai haska. Khairul anbiya'i maqaman, shine mafi alkhairin annabawa wanda yafi dukkan annabawa matsayi. Wa ahsanul anbiya'i kalaman, kuma shine mafi kyawun zance ga dukkanin annabawa. Sannan labunatu tamamihim, ya zamto libnatu tamamana labunatu tamamihim ya zamto kaman tubali ne na cika wannan annabawan gaba ɗaya. Kamar yadda hadisi ya zo aka ce kamar mutum da zai zo ya wuce ga gida nan kera dai komai da komai, an yi komai a gidan, amma sai aka samu wani gurbin kaman tubali ko bulo guda ɗaya ne a cikin gidan kaɗai ba a saka ba. To sai ce ina ma da za a sa wannan bulan da gidan ya cike ya zama complete. Ya ga ce manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam sai ya cike komai, duk wani gibi na shari'a da sauran abin da yake na annabawa gaba ɗaya. To shine ya zamto libina tamamihim, ya zamto kaman tubali ne na ciki wannan sakonnin annabawan gaba ɗaya. Wa misku kitamihim, sannan kuma ya zamto shine almiski na cikewarsu da aka ce khitamuhu misk, abin da aka yi stamp ɗinsa aka rufe, to shi ma ya zamto shine almiski na rufe na cike abin da ya shafi wannan annabawan gaba ɗaya. Rafi'ul isri wal aglali, wanda ya zo ya ɗauke dukkanin wani nauyi, ma'ana da Allah yake cewa rabbana la taj'alna, ma'ana da Allah wannan a cikin suratul baqara ƙarshe da Allah yake cewa kada Allah ka sanya mana isran kamar hamaltahu alal ladzina min qablina. Al-isr, annabi ya zo ya ɗauke wannan al-isr din, nauyi da dukkanin aglal kunci, dukkan wani kunci da wahala na addini aka zo aka sauƙaƙa shi. Daga cikin isr ɗin da yake a da al'umma suna cikin, kamar misali in janaba ko wani abu ya same ka nan da jasa a jikinka, sai ka kankare shi, ka fitar da jini, ka kankare shi. Aka zo aka cire wannan, aka ce ruwa ya wadatar maka, za ka yi amfani da ruwa da sauransu. Aka ce in ba ruwan ma kai an halatta maka ka yi taimama, ta wadatar ma. Daharatun turabiya li istibati sala, tsarki ne na ƙasa da ake yi domin halatta wa mutum ya yi sallah. Aka zo aka halatta masa ganimomi Wanda ganima bata halarta ga sauran annaba kafin sa ba, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka halatta. Aka sanya ƙasa ta zamto masallaci a ko ina a gare shi, domin al'ummatai a da akwai wajen da aka keɓance wajen bauta, bai halatta kai sallah ko ibada a gida ba, ko a kasuwa, ko a daji da sauransu. To manzo Allah duk aka zo aka bashi wannan, ya ɗauki al-isr wal aglal. Adda'i ila khairil aqwal, annabi sallallahu alaihi wasallam mai kira ne zuwa alkhairin zantuka, wa abdalil a'mali, da kuma mafi falala ayyuka, wa asdaqil ahwali, da kuma mafi gaskiyar halaye. Arsalahu Allahu jalla wa ala bil huda wa dinil haqq. Allah madaukin sarki ya turo shi da shiriya da addinin gaskiya, bayna yadai sa'ati, a tsakanin tashin alkiyama, dab da zuwan tashin alkiyama aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce lokacin da aka turo shi an kusa tashin alkiyama. To sai kwatanta da wannan zamani, kaga muna ta dosar alkiyama. Alkiyama tana nan dab, la ta'tikum illa bagta, ba za ta zo muku ba sai katsam. Aka ce katsam za ta zo, mutane suna cikin fagomniya da rikici da sauransu, kowa yana harkokinsa, wani yana kasuwa, wani yana bacci, wani yana cin abinci, komai dai kowa yana harkarsa, katsam za a ji ta zo kawai. To shine an aiko annabi sallallahu alaihi wasallam dab da lokacin as-sa'a, tashin alkiyama, bashiran wa nazira, yana mai bushara da gargaɗi, wada'iyan ila Allah, yana kira zuwa ga Allah, abautawa Allah, bi iznihi, da izininsa shi Allah, wa sirajan munira, ya zamto kuma fitila ce mai haske. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam fitila ce ta zo take haskawa al'umma gaskiya, take haskawa al'umma abin da yake hanyar da za su bi, wannan shine daidai. An fitar da mutane daga cikin duhu, zuwan manzon Allah sallallahu alaihi haske ne, sirajan munira. Fakatama bihi risala, Allah ya cike annabta da shi, dukkan wani saƙon annabta sai aka zo aka cike da shi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa allama bihi min aljahalati, ya sanar da shi annabi kenan, dalilin annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutane daga cikin jahilci, jahala da ake ciki da jahilci da sauran abubuwa. Zuwansa sai aka yaye wa mutane, aka fitar da mutane daga cikin wannan. Wahada bihi min ad-dalala, wancan allama bihi min al-jahalati, sannan wahada bihi min ad-dalala, ya shiryar da shi zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, aka shiryar da mutane daga batan da suke kai, wancan jahilci aka fitar da mutane daga jahilci, wannan kuma zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam da shiriya aka fitar da su daga batan da suke kai. Wa fataha bihi a'ayunan umiyan, aka buɗe da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idanuwan da suke makance, suna makance daga abin da yake na gaskiya da abin da yake daidai, aka buɗe idanuwansu. Wa azanan summan, da kuma kunnuwan da suke bebaye ba sa ji, ba sa jin gaskiya, aka buɗe kunnuwansu. Wa quluban ghulufan, da kuma zukatan da suke arfe, da aka zo aka buɗe su. Arsalahu Allahu jalla wa ala, Allah madaukin sarki ya turo shi hina fataratin minar rusuli, lokacin wani lokaci daga cikin annabta, lokacin da aka yi fatara na annabawa aka turo shi. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Sai aka ce me? Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah shine ya aiko a cikin al'ummiyai. Ummiyai su ne wanda ba su san komai ba, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, ba su da ilimi, ba su da komai, jahilci ya yawaita. Al'ummiyin na larabawa kenan, aka turo shi cikinsu. Aka ce ba sa fil ummina rasulan yatlu alaihim ayati wa zakihim, yana karanta musu ayoyinsa shi Allah, sannan wai zakihim, yana tsarkake su daga dukkan miyagun ɗabi'u da abubuwa wanda suke marasa kyau. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana sanar da su littafin Allah da sunna.
Wa in kanu, alhalin sun kasance, min qabl, kafin wannan lokacin, lafi dalalin mubin, suna bata wanda yake mabayani. To shine abin da ake nufi anan. Faqama bihi almillatal awja', Allah ya tsayar da shi manzon Allah zuwansa tafarkin da yake karkata, mana karkatacci, dukkan wata hanya da take karkatacciya, zuwan manzon Allah aka miƙar da ita. Wa audaha bihi alhujjatal baida, yazo ya bayyana da shi hujja da take mai haske. Fa ashraqatil arda bi da'awatihi ba'da zalamiha, ta haska wannan hujja din da wannan hasken nata, ta haska ƙasa gaba ɗaya duniya da wannan da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan duhun wannan duniya da take ciki. Wata allafat bihi alqulubu ba'da shatatiha, aka hada abin da yake zukata zuwan da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun kasance a kekkece, a rarrabe. Wa allafa baina qulubikum law anfaqta ma fil ard jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zukatan da suke a rarrabe, ana rigima, ana fada, ana adawa, ana cin jinduniyar juna, sai manzo Allah ya zo ya hada zukata, aka dunkule, aka zama ɗaya, aka karɓi addinin musulunci gaba ɗaya da abubuwan da suke cikin musulunci. Shine wata allafat bihil quluba ba'da shatatiha. Arsalahu Allahu jalla wa ala, Allah madaukakin sarki ya turo shi. Wa hazzara min az-zaygi wa shadadi, Allah madaukakin sarki ya turo shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Oki arsalahu Allahu jalla wa ala wan nasu sinfani, Allah ya aiko shi a lokacin da mutane suna kashi biyu, magadubun alaihim jufatun wadaluna gulatun, da waɗanda aka yi fushi a gare su masu jafa'i, da kuma wanda suke batattu masu ƙetare iyaka. Waɗancan su ne nasara, waɗannan kuma su ne Yahudawa. Faja'a biddinil wasat, ya zo da addini wanda yake tsaka-tsaki. Wa hazzara min az-zaigi wa shadadi, sannan kuma ya gargaɗi daga abin da yake kaucewa daga hanya azaik, da kuma duk abin da yake a bata ne, abin da yake mara kyau. Wata rakna ala mahajjatil bayda, sannan kuma ya ban mu akan hanya wacce take fara, lailu haka nahariha, daranta kaman yininta ne, ba maganar duhu, a haske muke. La yazigu anha illa halikun, ba wanda yake kaucewa daga gare ta ya kibin wannan hanya din sai halakakki, shine zai kibin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fallahumma ajza'ahu anna khaira ma jazaita nabiyyan min ummatihi wa rasulan an da'awatihi wa risalatihi. Yace Allah ka saka masa alkhairi daga gare mu, dukkan wani alkhairi da zaka saka wa annabi daga al'ummarsa, jazaita nabiyan an ummati kenan, dukkan wani alkhairi da zaka sakanka wani annabi akan al'ummarsa, to ka saka annabi sallallahu alaihi da alkhairi. Da dukkan wani annabi wa rasulan an da'awati, da dukkan wani annabi da zaka sakanka masa da alkhairi akan da'awarsa, to ka sakanka wa annabi sallallahu alaihi wasallam wa risalatihi, da saƙonsa. Wa sallallahu wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allah kai tsira da aminci da albarka a gare shi da iyalansa wanda suke masu tsarki tsarkakakku, wa ashabihi al-gurul mayamin, da sahabbansa wanda suke gurul mayamin, wa ala kulli man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi, da dukkan kuma wanda ya shirye da shiryarsa Ya bi hanya, ya bi tafarkin sunnarsa, waqtafa asrahu ila yawmiddin, ya biyo abin da yake tafarkinsa har zuwa ranar sakamako. Wannan shine kusan abin da ya gabatar na muƙaddima a cikin wannan littafi mai albarka. Littafi ne muhimmi wanda yake akwai alkhairai a ciki, muna buƙatar sa a rayuwar da muke ciki, saboda tauhidi shine ginshiƙin rayuwa gaba ɗaya. Annabi alaihi salatu wasalam sai da ya ɗau shekara 10 tsantsa ana karantar da mutane tauhidi, domin da shi ne za ka gane ta yaya ya kamata ka bauta Ubangijinka, menene zai zamto bautar Allah ɗin yanda Allah yake so, menene saɓawa Allah, abin da Allah baya so, menene abin da zaka aikata ya kautar da kai daga hanya mai kyau ko hanyar da take ta daidai. Wala Allah abin da kake aikata, akwai abubuwan da kake aikata na shirka yau da kullum baka sani ba. To irin waɗannan karanta wannan littafai zai haska mana abin da yake na tauhidi tsantsa, abin da yake na tauhidi. Idan ibada babu tauhidi to sunanta wannan rusasshiya, domin shine ginshiki na farko wanda ake gina al'umma a kai. Dole a karanta da mutane abin da yake tauhidi, su fahimci haƙiƙanin tauhidi ɗin. Shi yasa ya ce masa haƙiƙatut tauhid, haƙiƙanin tauhidi. To shine ya ciro dukkan bayanansa ne min alkitabi was sunna, daga littafin Allah alqur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan ake gina tauhidi da kuma fahimtar magabata na ƙwarai, na daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da sauransu. To a wajensu za mu fahimci dukkan wannan saƙon da yake cikin alƙur'ani da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sun fi kusa da risala, sun fi kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, saƙon wannan annabin. Kamar sahabbai, kaga wannan saƙon da duk abin da aka sauka annabi na wahayi suna raye a gabansu aka sauka, suna cikin annabi. Wa fikum rasula da aka ce annabi yana cikin ku, yana cikin su, yana rayuwa tare da su, ai komai tare da su. To wa ya fi cancanta ya fahimci saƙon annabi idan ba su ba? Sun fi kowa sanin alƙur'ani, sun fi kowa sanin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? A lokacinsu suna raye aka saukar ko aka faɗa hadisin, wala Allah ma akan wani ɗaya daga cikinsu abin ya faru, sai a ce to aya ta sauka akan wani sahabi saboda kaza ya faru, dan ya zamto waraka ga sauran al'umma ma wanda za su zo bayan shi ɗin ba. Ko annabi sallallahu alaihi akwai wurudul hadis, ya faɗa hadisi saboda faruwar wani abu akan wani sahabi, sai a ce to hadisi kaza an faɗa, ko wani sahabi yayi kaza, sai annabi ya faɗi wani hadisi, sai a fahimta, sai ya zamto ilimi ne da amfani ga sauran al'umman ma da za su zo a bayan sa ma ya amfani har zuwa tashin alkiyama. To wannan shine abin da wannan malami ya gina littafinsa a kai. Muna fata Allah ka fahimtar da mu dukkan saƙon da yake ciki insha Allah. Allah ka fahimtar da mu, ka ba mu ikon aiki da shi, abin da yake na gyara Allah ka ba mu ikon gyarawa, abin da yake na daidai Allah ka ba mu ikon aiki da shi da ɗabbaka shi a rayuwar mu ta yau da kullum. Za mu ci gaba in lokaci na gaba ya zo insha Allah, bayan malam zai ce amma ba'adu. To menene amma ba'adu, me zai faɗa insha Allah idan muka zo lokaci na gaba za mu ci gaba. Allah ka datar da mu baki ɗaya, ka amfanar da mu abin da yake na kuskure, Allah ka yaye mana, ka shirye mu kuma ka gyara mana. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, ka ji kansu, ka sa aljanna ce makoman mu. Mutuwa in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Shari da musiba, kama mutane, kashe mutane, rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, ka yaye mana dukkan wannan musiba da kuncin rayuwa. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka sauƙaƙa musu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.